Abubuwa da iyaye suke mana wanda mu ba ma gani, ba ma lura da shi har sai lokacin da muka zo ba ma tare da su. Wato ku biyo ni ku ji domin ku ƙaru. Sannan kuma duk wanda ya san yana da iyaye, to ya tabbatar ya zauna da su lafiya kuma ya riƙe su da daraja, sannan kuma ya musu biyayya yanda ya kamata. Wato akwai wani abu mai nauyi a rayuwa da mutane da yawa ba sa tunani sosai a kai. Kuma wannan abu shine iyaye. Yau mutane suna rayuwa ne cikin shagaltuwa, suna mantawa da irin ƙoƙari da kuma wahalar da iyayenmu suka sha domin su ga mun samu sauƙin rayuwa. Ba ma fi gane darajar iyaye ba sai lokacin da muka ga mun wannan abun ba mu da shi. A lokacin ne muke gane cewa iyayenmu sun mana gata a rayuwa kafin mu rabu da su. Wato iyaye suna fara rayuwa ne da wahala da gwagwarmaya da sadaukarwa, suna barin jin daɗinsu domin kawai 'ya'yansu su samu wannan nutsuwa, su samu jin daɗi. Mahaifi yana fita safe ko da babu tabbacin cewa zai samu wannan abun, amma haka zai daure ya fita saboda yana da niyyar cewa in Allah ya yarda in ya fita zai samu wannan abun, zai dawo kuma da abu da zai ciyar da iyalinsa. Wanda mu kuma a yanzu ba ma wannan la'akarin. Sannan kuma komai yana tafiya daidai a gida, ko da a ce ana jin yunwa, za ta ce ba komai, uwa kenan. Ko da a ce ana jin yunwa, za ta ce a'a, ba komai, ku yi haƙuri, anjima za a kawo. Ba ta gajiyawa da ba mu ƙarfin gwiwa a kowane irin yanayi da take ciki saboda kan mu gane tana kwantar mana da hankali. Akwai abubuwa da iyaye suka yi a ɓoye da yawa da ba ma gani. Suna ɓoye damuwarsu, suna dariya da mu, suna mana dariya, murmushi, suna nuna kamar ba komai ba ne ba. Alhalin kuma a cikin zuciyarsu cike take da nauyi. Suna barin kansu ne a baya saboda mu. Suna rage wasu jin daɗin domin kawai mu mu samu nutsuwa. Amma yara da matasa muna ganin hakan kamar al'ada ce kawai ba tare da fahimtar girman abin da suka yi mana ba da irin sadaukarwar da suke mana iyaye. A yau da yawa daga cikinmu ba mu kulawa da iyaye yadda ya kamata. Muna kashe lokaci da waya fiye da su. Muna sauraron abokai fiye da shawararsu. Muna gardama da su maimakon mu saurare su. Har ma akwai waɗanda suke ganin iyaye kamar cikas ne a rayuwarsu. Amma a gaskiya ita ce iyaye ba cikas ba ne. Su ne tushen rayuwarka. Idan ba su, to babu kai. Akwai rana guda da kowa zai fuskanta ko da baya tunanin a kai yanzu, ranar da iyaye suka tafi daga rayuwarka, to ta hanyar mutuwa ko ta hanyar nisa mai nisa. A wannan rana ne za ka fahimci cewa iyaye su ne gatanka. Da a ce na fi sauraron su, da duk wasu abubuwan na rayuwa da ban fuskance shi yanzu ba. Da a ce na ce na gode musu a lokacin da suke raye, da a ce na yi musu abin da suke so, da a ce na faranta musu rai, da duk halin da nake ciki a yanzu da ban shiga ba. Nadama a rayuwa akwai nau'i nau'i. Nau'i biyu ne, amma mafi shine nadama abin da ba ka yi ba lokacin da kake zaune kuma kana cewa ka rasa daman soyayya ga iyayenka. Wannan shine mafi zafi domin babu wani abu da zai iya maye gurbin uwa ko uba a rayuwar mutum. Don haka idan kana sauraron wannan maganar tawa yanzu, ka tsaya ka ji da kunnen basira, ka tsaya ka tambayi kanka gaskiya: shin na gode wa iyayena yau? Shin na yi musu magana mai kyau yau? Shin na nuna musu soyayya? Shin na rage musu damuwa ko kuma na ƙara musu ne? Domin farin cikin iyaye yana jawo albarka a rayuwar 'ya'ya. Ba sai ka jira gobe ba, fara yanzu, ka kira su, ka tambaye su lafiyarsu, ka nuna musu kulawa, ka yi musu biyayya, ka rage musu damuwa, ka girmama su ko da ba su da komai, suna da daraja fiye da duk wani abu na duniya. Domin wata rana za ka zauna ka tuna wannan magana. Iyaye ba su da madadi. Duk duniya ba za ka taɓa iya maye gurbinsu ba. Idan suna raye, ka daraja su. Idan sun tafi, ka yi musu addu'a, domin babu abin da ya fi da zai sa mutum ya yi nadama shine wanda bai mutunta iyayensa ba, bai girmama iyayensa ba har suka tafi suka bar duniya. Na rasa yanda wasu yaran suke ɗaukan duniya ne. Idan ka ga iyayenka sun a wani irin yanayi, suka ga suna ɓoye iyayensu ma, ba sa son a san iyayensu saboda kar su ji kunya. To kar ka ji kunyar kowa. Wannan iyayen su ne gatanka. Lahirarka a gurinsu yake. Dan haka ka nemi iyaye ka zauna da su lafiya. Idan kana kuskure, ka gyara kuskurenka tun yanzu.
Ka nemi tubansu, ka je ka kyautata musu, ka musu abin da za su ji farin ciki a cikin zuciyarsu. Ka jira, za ka ga sakayya wurin Allah. Allah baya barin wanda ya kyautata wa iyayensa. Na gode.